مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب الأضاحي، باب وقتها، littafi na 35 a cikin littafin Muslim. Ya ce wannan littafi zai bayani ne akan al'adahi. Al'adahi jam'u uduhiyatun, wato layya, dabbobin da ake yin layya ko wakacin layya ko abin layya. Babu waqtiha, babin da zai bayani akan yaushe ake yin layya, yaushe ne wakacin yin layya. قال حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا الأسود بن قيس ها وحدثناه يحيى بن يحيى أخبرنا أبو خيثمة عن الأسود بن قيس حدثني جندب بن سفيان قال شهدت الأضحى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يعد أن صلى وفرغ من صلاته سلم، فإذا هو يرى لحم أضاحية قد ذبحت قبل أن يفرغ من صلاته، فقال: من كان ذبح أضحيته قبل أن يصلي أو نصلي فليذبح مكانها أخرى، ومن كان لم يذبح فليذبح بسم الله. Wannan hadisin yana nuna mana lokacin da za a yi layya ko lokacin da ya halatta a yi layya. Jundub bin Sufyan ya ce, shahidtul adha ma'a Rasulillahi, na je aikin haya layya, na yi idin babbar sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Falam ya'du an salla, bai gushe ba, bai jima ba da Annabi ya idar da sallah, wa faraga min salatihi, ya idar da sallarsa, sallama, sai Annabi yayi sallama. Fa iza huwa yara lama adahiya qad zubihat, Annabi yana idar da sallama sai ya tarar da naman layya har an riga an kada dabbar an yanka. Qabala an yafruga min salatihi, wanda suka yi wannan yankan sun yanka dabbar kafin a ce Annabi ya idar da sallar idi. Faqal, sai ko manzo Allah ya ce, man kana zabaha uduhiyatahu qabla an yusalliya aw nusalliya, duk mutumin da ya yanka dabban layyarsa kafin a ce mun yi sallar idin nan ko kafin shi yayi sallar idi, falyazbah makanaha ukhra, to ya sake yin wata layyar, ya sake yin wata layyar. Ashe ya nuna maka ita layya ba a yin ta sai bayan an idar da sallar idi. Shine bayanin layya, ba a yin ta sai bayan an idar da sallar idi, sannan ake yanka dabban layya. Wakacin yanka dabban layya daga sanda aka idar da sallar idi ta babbar sallah, to wannan ne lokacin da mutum zai yi layya. Annabi ya ce, wa man kana lam yazbah falyazbah bismillah, wanda da bai yi layyar ba har aka yi sallar idi, yanzu an idar da sallah, to in zai yanka ya yanka da sunan Allah, ya yankan da sunan Allah. Wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba حدثنا أبو الأحوص سلام بن سليم عن الأسود بن قيس عن جندب بن سفيان قال شهدت الأضحى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما قضى صلاته بالناس نظر إلى غنم قد ذبحت فقال من ذبح قبل الصلاة فليذبح شاة مكانها ومن لم يكن ذبح فليذبح على اسم الله. A wannan ruwaya Jundubu bin Sufyan ya ce, na yi sallar idin babbar sallah tare da manzan Allah. Falamma qada salatahu bin nasi, sadda Annabi ya idar da sallar idi da jama'a, nazara ila ganamin qad zubihat, kawai sai Annabi ya ga wasu dabbobi, ‘yan tumakai, awakai, har an riga an yayyanka su. Faƙal, sai Annabi ya ce, man zaba qabala salati, wanda duk ya yanka dabban layya kafin ai sallah, falyazbah shatan makanaha, to ya je ya sake layya, ya sake yanka wata dabbar a maimakon wannan.
Wa man lam yakun zabaha, wanda ko duk bai yi layya ba, falyazbah ala ismillahi, to ya ambaci sunan Allah ya yanka dabbarsa. Wannan shine lokacinta, wannan shine lokacinta. Bayan liman ya idar da sallar idi, ko kuma kai ka je sallar idin ka kayi, to sai ka yanka dabbar layyarka. Amma in ka yanka kafin a tafi idi, ko ka yanka layya kafin liman ya yanka layyarsa, to wannan sai ka sake layyarka. Wannan dabbar da ka yanka ba haramun bace, ba haramun bace, amma dai ba ka da ladan wanda ya layya da ita. Ya halatta ka ci namanta, amma ka rasa ladan yin layya. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا أبو عوانة ها وحدثنا إسحاق بن إبراهيم وابن أبي عمر عن ابن عيينة كلاهما عن الأسود بن قيس بهذا الإسناد، وقال على اسم الله كحديث أبي الأحوص. حدثنا عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي حدثنا شعبة عن الأسود سمع جندب الجبلية أو بجلية قال: شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى يوم أضحى ثم خطب فقال: من ذبح قبل أن يصلي فليعد مكانها، ومن لم يكن ذبح فليذبح بسم الله. To wannan ita kuma ruwayar ga abin da ta ce. Aswadu, Allah ya kare da gare shi, ce ya ji Jundabal Bajali. Jundabu ɗin nan shine Jundabu bin Sufyana, Jundabu bin Sufyana albajali, dan kabilar Bajalata. Qala Jundabu ya ce: shahidtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salla yawma adha, na halacci Annabi sallallahu alaihi wasallama a ran da yayi sallar idi, ran da yayi sallar idin babbar sallah. Da ya idar da sallah, summa khadaba, sannan yayi huɗuba. Wannan ya nuna maka wannan huɗubar ba irin huɗubar sallar juma'a bace. Siyakin hadisin yake nuna maka sai da manzo Allah ya fara yin sallar idin, summa khadaba, sannan ya kawo huɗuba bayan an yi sallar idin. Sabanin sallar juma'a, kaga sallar juma'a ana zuwa huɗuba ake mai fara gabatarwa, sai kuma a zo a yi sallah. Amma a idi liman yana zuwa sallah ta tashi, shikenan liman yana zuwa sai a tashi a yi sallah. Sai bayan ya idar da sallar to kuma sai a yi huɗuba. Faƙala Jundab ya ce, sai Annabi ya ce: man kana zabaha qabla an yusalliya falyu'id makanaha. Duk cikin ku wanda ya tabbatar ya lanka dabban layyarsa kafin mai sallan nan yanzu, to ya je ya sake layya, ya je ya sake. Wa man lam yakun zaba, wanda ko bai samu ya yanka ba, falyazba bismillah, to ya yanka da sunan Allah, yayi yankan da sunan Allah, shine ce bismillah, sai mutum ya yanka. In ya ƙara da cewa haza minni ko wa haza li wa li ahli baiti, wannan tawa ce da ta iyalin gidana, ya Allah, Allahumma taqabbal minna, shikenan ya bismillah ya yanka. Shine yankan da ake yi. In ma baka yi ba dai ka ce bismillah ka yanka, shikenan Allah ya karɓa. Abin da ake nema dai ka ambaci sunan Allah yayin da zaka yi wannan yankan. وحدثنا محمد بن مثنى بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة بهذا الاسناد مثله. وحدثنا يحيى بن يحيى اخبرنا خالد بن عبد الله عن مطرف عن عامر عن البراء قال: ضحى خالي ابو بردة قبل الصلاة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تلك شاة لحم. فقال: يا رسول الله، إن عندي جزعة من المعز. فقال: ضح بها ولا تصلح لغيرك. ثم قال: من ضحى قبل الصلاة فإنما ذبح لنفسه، ومن ذبح بعد الصلاة فقد تم نسكه وأصاب سنة المسلمين. Ga wani hukuncin kuma ya sauka. Amir bin al-Barra, Amir daga Barra'u dan Azib, Allah ya kare da gare shi, ya ce da khali Abu Burdata, sayyidina Abu Burdata khalina ne, ma'ana dan uwan mahaifiyata ne. To ya yanka dabban layyarsa qabala salati, Kafin annabi yayi sallar idi, Abu Burdata ya yanka dabban layya kafin annabi ya yanka dabban layyarsa, kafin annabi ya yanka dabban layyarsa. Faqala Rasulullahi sallama tilka shatu lamin. Da aka yi dadda sallah, manzo Allah ya ga Abu Burdata yayi yanka, sai ce Abu Burdata, wannan dabbar in ce ku dan ƙarin nama ka yi ta. Faƙala, sai Abu Burdata ya ce ya Rasulallahi, inna indi jaza'atan min almazi. Wallahi Rasulullahi, to ina da wata tittirna a cikin tumakaina, tittirna a cikin tumakaina. Faƙala, sai annabi ya ce dahi biha, to je ka yanka ta a matsayin layya. Amma dai waccan da kai an nuna masa me ba ta yi ba. To yanzu ga ni da wata wadda bata kai ai layya da ita ba, tittirna wadda bata kai shekara guda ba, ita ce jaza'a, bata daɗe da gama shan nono ba, ita ce jaza'a, bata shekara ba. To ita ce da ni yanzu a gida ya Rasulullahi. Baraka ji shari'u Mahmudu Zati. Faƙala, sai annabi ce dahi biha, je ka kai layyar da ita, wala tasluhu li gairika, kai kadai ne wannan izinin a duk halittar Allah kuwa. Je ka kai kadai kai layya da wannan, bayan kai ba wanda zai iya yin layya da irin wannan Allah ya karɓa. Sun maƙala, sai annabi ya ce man dhaha qabla salati, duk wanda yayi layya kafin ai sallar idi, fa inna ma zaba li nafsihi, ya yanka ta ne dan kansa. Wa man zaba ba'da salati, wanda ko ya yanka bayan an yi sallar idi, faqad tamma nuskuhu, to ya cika ibadarsa. Wa asaba sunnatal muslimina, kuma ya dace da tsarin musulmai. Sunna a nan tana nufin tsari, ya dace da tsarin musulmai. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tashri'i da ya lazumta, da ya tallafa wa ɗaya a cikin al'umma muhammadiyya. Saboda ba dukkan abin da annabi yayi ne zai zama na kowa ba. Shi yasa nan da yayi sai annabi ya ce to kai kadai ne wannan ijaza, kai kadai ne wa. Kukan kera in an yi mutuwa ai haramun ne. Ma'ana an mutu mutum ya dinga wayyo ya mutu, wayyo ya lalace, wayyo, irin wannan kukan da mata a zo ana ta tumami a gida ko ana yin wannan kukan. Manzo Allah ya ce Allah ya la'anci mai yin wannan kukan. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ta ji wannan tsinuwar ta Ubangiji da la'antar, sai ta garzaya ta zo gurin manzo Allah ta ce to ni ina neman exception ya Rasulullahi, eh ina so a yi min alfarma a cire ni daga wannan tsarin. Sai manzo Allah ya ce saboda me? Tace sanda babana ya mutu dangin wane sun zo sun mun wannan kukan, sanda babata ta mutu dangin wane sun zo sun yi mun kuka, sanda mijina ya mutu dangin wance sun zo sun mun kuka, yanzu a yi musu mutuwa an kasa rama musu, ni ina roman afuwa. Manzo Allah ce to ke banda ke na yafe miki. Shari'u kenan, ita kadai. In an wa dangin wane mutuwa ki je tsinuwar Allah na ɗauke ta da kanki banda ke, amma banda ke duk wanda ya kuma yi a wajen Allah to Allah ya tsine masa. Kaji shari'u kenan, Mustafa al-Mukarram, eh annabi Muhammad kenan. Yadda yake yi in yayi Allah zai ce na amince, inda zai ce a rufe wuta ba dan wuta Allah zai ce na karɓa. To Allah ya riga ya kaddara cewa lallai makiyan annabi sai sun shiga wuta. Shikenan sai a ƙyale su. Shi yasa zaka ta ji suna ta faɗan maganganu marasa daɗi wanda za su jefa su cikin halaka, za su jefa su cikin halaka, su lazumta musu tabbata a cikin wuta. Allah ya kare mu. حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا هشيم عن داود عن شابي عن البراء بن عازب أن خاله أبا بردة بن نيار ذبح قبل أن يذبح النبي صلى الله عليه وسلم، فقال يا رسول الله إن هذا يوم اللام فيه مكروه، وإني أجلت نسيكتي لأطعم أهلي وجيراني وأهل داري. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعد نسكا. فقال يا رسول الله إن عندي أناق لبن هي خير من شاتي لحم. فقال هي خير نسيكتيك ولا تجزي جزعة عن أحد بعدك. Shikenan an ba shi ticket. Barra'u bin Azib ya ce anna khalahu Aba Burdata bin Niyarin, Abu Burdata bin Niyarin Dan uwan mahaifiyarsa, zaba qabala an yazbaha annabiyyu, yayi layya Abu Burdata kafin annabi yayi layya. Faqala, sai ya ce, Abu Burdatan ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna haza yawmun Allahu fihi makruhun. Yace ya Rasulullahi, abin da yasa ne layyan nan yau nama ginsa yake, shine ma'anan makaruhu, ba wai abin ki ba ne. Innal lahamal innal yawma allamu makruhun. Yau ya Rasulullahi nama ginsa yake, so da ai ko ina ana yi, nan an soya, nan an dafa, nan an gasa, sai ka ji duk naman ya fita a ranka, har kafin a gama ma ka ji kanshin sa ma baka so. Sai ce to wannan abin na guda, wa inni ajjaltu nasikati, shi yasa na gaggauci yin layya, li ut'ima ahli wa jirani wa ahli dari, dan in gaggawar bawa iyalina da makotana da jama'ata nama, ya zamo ni nama na aka fara ci ana marmari kafin yayi ginsa. Ina fata an gane. Kaga kyakkyawan niyyarsa, kyakkyawan niyyarsa ba don rowa bace, don ya kyautata ne, ya faranta wa zukatan masoya da ahalin Allah. Shi yasa ya gaggauci yin layyar, domin da an yanka an fede an gasa a fara bayarwa da gaggawa mutane su fara ci. Ai kaga wanda yayi gasa hanta a lokacin sallah, ai zaka ga an fi marmarin cin wannan hantar dabbar da aka yanka. Misali da an yanka kafin a gama fiɗa sai a ɗauka a je a yi ne a ɗan gasa ko a ce, sai ga ana gaggawa ci da marmari, saboda abu ne da wataƙila an daɗe ba a haɗu ba, an daɗe ba a haɗu ba. Sai ya ce to ni saboda iyali na ne da in taimaka. Faƙala rasulullahi, shikenan sai manzo Allah ya ce da shi a idnu sukan ka sake layya. Ashe kenan duk wanda yayi layya ba a yi sallar idi ba, liman bai yanka ba, saboda wannan hadisi abu da yake nunawa kenan, ya yanka kafin annabi ya yanka. Kaga ko da an yi sallar idin liman bai yi ba, bai yanka ba. Saboda haka manzo Allah ya ce to ya sake, kamar ya riga yi limamin sa. Shi yasa kai ma sai ka kintace wani liman ne kake sallar idi a bayan sa, wanne ne? In garin ku aka ce babu limamin da ake wannan sallar idin, sai ka kirdadi sallar idi daga makotan garin ku. To ballantana ma yanzu da damammaki suka zo mutane, ko ka san ƙarfe kaza za a tada sallah, ka san masallaci kaza ƙarfe kaza ne, diga shi nan ana ta faɗa, sai ka zaɓi wanda ya maka, sai ka je kuma ka tabbatar bayan an yi sallar liman da ya yi huɗuba ya yi yanka. Kaga masu gaggawar da an idar da sallah ranar idi, mutum ya gaggawa ya taho gida ya zo ya yanka daba bai saurari huɗuba ba, to ta yiwu ya yanka liman bai gama huɗuba ba, musamman an samu liman mai dogon numfashi ya ja huɗuba doguwa. Kaga wataƙila har kai da kake kusa ka yanka dabbar ka liman bai yanka ba, to shikenan ka ci nama amma dai baka samu ladan layya ba. Za mu ji falalar yin layyar. Ita layyar kana zubar da jinin, kana yankawa, kan jinin ya ɗiga a ƙasa, Allah zai ce zunubin ka na shekarar nan na yafe maka. Shine falalar da ake so a yi layyar. Ke sa manzo Allah ya ce wanda yake da ikon yayi layya amma tsumulmula ta hana shi yayi layyar, to kada ma ya zo masallacin idin mu, ya zaman sa a gida, ba ma buƙatar sa. Da haka in albashi ne ake maka, to yake ƙoƙari ka tana kafin shekarar, in fa albashin zai isa. In albashin zai isa a ce ka ajiye kana tarawa har shekara kai layyar, to sai kai. In masara da dawa ba su kubce kuɗin ba, ko in ba su ƙwace maka ba, in zuwa yake ta layya, Allah na tuba, wa yake ta layya a cikin mutane? Da ita sunna ce mai kyau, sai wani da wani. Duk wannan karsashin ma mutane sun daina yi na dabban layya da yadda ake da mutane wani ya kiwata abin sama na shekara cikin sauƙi, kuma kanzan gidansa da waye iya ishe ce da abin. Amma yanzu ka ɗaura dabbar, to in ba dai ɗan musu ba ne kai ba, ai ba za ta ci ba. Ba ka kiwata daga shekara kana kiwata ta ba. Faƙala ya Rasulallah inna indi ana qalabanin. To ya Rasulallah, ka ce in sake layya, ni ko ba ni da dabba irin wannan da na yanka, amma ina da wadda bata daɗe da gama shan nono ba. Hiya khairun min shatai lahamin, wallahi ta mafi wannan dabbar ta nama da kace na yanka. Wana wannan dabbar da na yanka sai dan a ci dan nama, amma ba dan sunan ibada ba. To wannan da take a gida din bata kai shekarun wannan ba, amma kuma ta fi wannan nama da ƙoshi. Ina ba ta an gane.
Faqala, sai manzo Allah ce, hiya khairu nasikatika, to wannan ita ce mafi alherin layyaka. Wala tajzi jaza'atun an ahadin ba'daka, kuma daga yau in dai ba kai ɗin nan yau da kai ba, to har duniya ta nade ban yadda ni ya ƙara yin layya da irin wannan ba. Kai din je ka nema zo da kyakkyawan niyyar can taka. Innamal a'malu binniyati. Wannan kyakkyawan niyyar da yayi dan ya faranta wa makota, dan ya faranta wa iyalinsa, dan ya taimaki marasa shi, sai aka ce to an karɓa, ka je ka yanka waccan din saboda kyakkyawan niyyarka, amma daga kai na rufe ƙofa, wani ba zai ƙara yin wannan ba. Shi yasa jaza'a ba ta isa a ilayya da ita, sai dabbar da ta shekara, kuma shekarar ta shiga a ta biyu. Rago, tinkiya, bunsuru, akuya, sai sun shiga shekara guda, sun cika a shekara ta biyu ko da kwana ɗaya ne, to su ne suka isa a ilayya da su. Idan da a ce za a haifan maka rago ranar Arfa, sai wata arfar ta kewayo, kaga ya samu me shekara ɗaya dindi. To washe gari ranar sallah ya shiga shekara ta biyu da kwana ɗaya, haka ne? To ya halatta kai layya da shi, tunda ya gama shekararsa ta farko, yanzu ya shiga a ta biyu, ko da da kwana ɗaya ne. Domin inda mutum ne ya mutu a ce 2006 ko, sai a ce to yanzu 2007, ya ƙara da kwana ɗaya, kwana ɗaya tana ƙarawa, to ya shiga shekara ta gaba. Saboda haka ko da da kwana ɗaya ne. Amma da a haifar maka rago ranar Idi, to in ranar Idi ta zo ba ka yanka shi, sai ka bari sai ɗaya ga Idi sai ka yanka shi. Ina fata an gane, ya ƙara da kwana ɗaya kenan. وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا ابن ابي عدي عن داود عن الشعبي عن البراء بن عازب قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر فقال لا يذبحن أحد حتى يصلي. قال فقال خالي يا رسول الله إن هذا يوم اللام يوم اللام فيه مكروه. ثم ذكر معنا حديث هشيم. A wannan ruwayar Bara bin Azimin ya ce khadabana Rasulullahi yawman nari, annabi yayi mana huɗuba ranar da ake soke hadaya, ita ce ranar idin babbar sallah. Faqal, sai annabi ya ce da mu, la yazbahanna ahadun hatta yusalliya, kada ɗayan ku ya kuskura ya yanka dabban layya har sai yayi sallar idi. Shi yasa zahiriyawa suka ce duk wanda bai je idi yayi sallar idi ba, ba maganar yayi layya, layya ta sarai a kansa. Saboda me? Wannan hanin na manzan Allah, la yazbahanna ahadun hatta yusalliya, kada ɗayan ku ya kuskura ya layya har sai yayi sallar idi. Kenan in baka yi sallar idi ba me ba kai babu layya. Haka zahiriyawa suka tafi, mazawa ce mai zaman kanta. Faqala, sai manzo Allah faqala ya ce, faqala khali, sai wannan baffan nawa ya ce, ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna haza yawmun Allahu fihi makruhun. Wallahi ya rasulullahi, yau ɗin nan nama abin ginsa ne, shine dalilin da yasa na fara yankawa da wuri dan in ciyar da makotana da iyalaina da ƴan uwana. Sai ambace yadda muka karanta hadisin na Hushaym. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن نمير ها وحدثنا ابن نمير حدثنا أبي حدثنا زكريا عن فراس عن عامر عن البراء قال براء يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى صلاتنا ووجه قبلتنا ونسك نسكنا فلا يذبح حتى يصلي. فقال خالي يا رسول الله قد نسكت عن ابن لي. فقال ذاك شيء أجلته لأهلك. فقال عندي شاة خير من شاتين. قال ضح بها فإنها خير نسيكتيك. A wannan ruwayar Barra'u dan Azimin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man salla salatana, wanda bi yayi sallan mu ta idi a yau, wa wajjaha qiblatana, ya kalli alqiblar da muka kalla muka yi sallah yayi sallah, wa nasaka nusukana, ya yi ibadarsa ta soke raƙumi ko ta yanka sanuwa ko ta yanka dabbobi ƙanana, fala yazba hatta yusalliya, to kada ya yanka dabbar har sai yayi sallan nan. Faqala khali, sai baffa na ya ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, qad nasattu an ibn li, wallahi ni na riga ma na soke wa dan ɗana.
Hadaya, na riga na soke masa wannan dabbar ta layya. Faqala, sai manzo Allah ya ce zaka shay'un aljaltahu li ahlika, ai wannan gaggawa kai wa iyalinka, kai kaga dama kai wa iyalinka wannan gaggawar, amma ba umarce ka da yin haka ba. Faqala, sai Abu Burdata ya ce, sai Barra'u bin Azibin ya ce, indi shatun khairun min shataini, to ina da akuya ɗaya ta fi akuyoyin guda biyu ma da aka yanka nama. Qal, sai manzo Allah ya ce dahi biha, je ka ka yanka ta a matsayin dabban layya, fa inna khairu nasikatika, wannan ita ce mafi alkhairin dabbarka ta layya, mafi alkhairin waccan dabban layyar da ka yanka. وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار حدثنا ولفظ لابن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن زيد اليامي عن الشعبي عن البراء بن عازب قال، daga Barra'u dan Azibin ya ce, qala Rasulullahi sallama, manzo Allah sallama ya ce, inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha nusalliya summa narji'u fananharu, faman fa'ala zalika faqad asaba sunnatana, wa man zabaha fa inna ma huwa lamun qaddamahu li ahlihi laysa min an-nuski fi shay'in. Wa kana Abu Burdata bin Bayarin qad zabaha faqala indi jaza'atu khairun min musinna, faqala izbaha wa lan tajzi'a an ahadin ba'daka. A wannan ruwaya kuma ga abin da annabi ya ce, Bara'u dan Azibin ya ce, qala Rasulullahi sallama, manzo Allah sallama ya ce, inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina haza, farkon abin da za mu fara yi a yau, nusalli, za mu sallar idi, summa narji'u, sai mu dawo gida, fanan haru, sai mu soke aballayyanmu, faman fa'ala zalika, duk wanda yayi irin wannan abin da na yi, faqad asaba sunnatana, to ya dace da tsari na, inji annabi. Wa man zabaha, wanda kwa ya yanka kafin ya je idi, fa inna ma huwa lamun qaddamahu li alihi, kawai ya yanka nama ne ya bawa iyalansa, laysa minan nuski fi shay'in, ba wani abu na ibada da ya samu a cikin sa, na lada da ya samu a ciki. Wa kana Abu Burdata bin Niyarin qad zaba, ya ce sai kuma aka yi sa'a Abu Burdata tuni har ya yanka nasa. Faqala Abu Burdata ya ce indi jaza'atun khairun min musinna, ya Rasulullah, ina da wata dabba jaza'a ta mafi musinna wadda ta cika shekara. Faqal, sai annabi ce izbaha walan tajziya an ahadin ba'daka, to je ka yanka ta, amma daga kanka ba za ta ƙara isa akan wani ba, ba wani wanda zai iya isa da ita, na ban maka ita ka yanka a matsayin ibada, amma daga kanka ba wanda zai ƙara yanka a matsayin ibada. وحدثنا عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي حدثنا شعبة عن زيد سمع الشعبي عن البراء بن عازب عن النبي مثله. وحدثنا قتيبة بن سعيد وهناد بن السري قال حدثنا أبو الأحوص ها وحدثنا عثمان بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن جرير كلاهما عن منصور عن الشعبي عن البراء بن عازب قال براء بن عازب يتي خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النار بعد الصلاة ثم ذكرنا وحديث ya ce annabi yayi mana khutba a ranar idin babbar sallah, sannan daga baya yayi soke hadayarsa. حدثني أحمد بن سعيد بن سعد الدارمي حدثنا أبو النعمان عازب عارم بن الفضل حدثنا عبد الواحد يعني بن زياد حدثنا عاصم الأحول عن الشعبي حدثنا البراء بن عازب قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم النحر فقال لا يضحين أحد حتى يصلي. قال رجل عندي أناق لبن هي خير من شاتي لحم. قال فضحي بها ولا تجزي جزعة عن أحد بعدك. Wannan ruwayar abin da Imamu Sha'abi ya rawaito daga Barra'u dan Azibin. Barra'u ya ce khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi yawmin nahari, manzo Allah yayi mana khutba a ranar idin babbar sallah. Faqala, sai annabi ya ce la yudahhiyanna ahadun hatta yusalliya, kada ɗayan ku ya kuskura ya yanka dabban layya har sai in yayi sallah. Kisa Zahiriya suka ce in dai baka yi idi ba to maganar layya ma bata taso akan ka ba. Kisa su yana daga sharaɗin yin layya mutum ya je yi sallar idi. Manzo Allah ya ce kada ɗaya ya kuskura ya layya har sai ya je yayi sallar idi.
Qala rajulun, sai wani mutum ya ce, indi ana qulabun hiya khairun min shatay lamin. Ya Rasulullahi, ina da tattirnar akuya ta mafi dabbar da aka yanka dan nama girma da tsoka. Qala, sai annabi ce, fa dhahi biha, to je ka kai layya kai da ita. Wala tajzi jaza'atun an ahadin ba, daga yau jaza'a ba za ta isa a layya da ita ba ila yawmil qiyamati. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد يعني بن جعفر حدثنا شعبة عن سلمة عن أبي عن جحيفة عن البراء بن عازب قال براء يتي زبا أبو بردة قبل الصلاة فقال النبي أبدلها فقال يا رسول الله ليس عندي إلا جزعة. قال شعبة وأظنه قال وهي خير من مسنة. فقال رسول الله اجعلها مكانها ولن تجزي عن أحد بعدك. A wannan ruwaya kuma kai tsaye Barra'u bin Azib cewa yi zaba Abu Burda ta qabala salati, Abu Burda ta ya riga da ya yanka dabban layyarsa tun kafin ma ai sallar Idi. Faqala annabi sallama abdilha, sai manzo Allah ya ce je ka ka canja wata, wannan layyar ba ta yi ba, je ka ka saki. Faqala ya rasulullahi laysa indi illa jaza'atun, to ya rasulullahi wallahi ba ni da wata sai jaza'a tittirna. Qala Shubatu, Shubatu ya ce wa azunnuhu qala wa hiya khairu min musinna, ina zaton ma sai da ya ce ita jaza'an nan ta fi musinna wadda ta shekara. Fa qala rasul sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ij'alha makanaha, je ka kai a matsayin wannan dabbar taka da ka yanka, walan tajziya an ahadin ba'daka, ba za ta kuma isa wani ba bayan kai har abada, kuma kai kadai ne wannan ijaza. Wa hadathana ibn Musanna hadathana ibn Jarir ha وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا أبو عامر العقدي حدثنا شعبة بهذا الإسناد ولم يذكر الشك في قوله وهي خير من مسنة، بأنبتي قال شعبة أظنه قال وهي خير من مسنة با. حدثنا يحيى بن أيوب وعمرو الناقد وزهير بن حرب جميعا عن ابن علية واللفظ لعمرو قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن محمد عن أنس قال، wannan ko daga sayyidina Anas dan Maliku yake, Allah ya kare da gare shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman nahari man kana zaba qabla as-salati falyu'id. Faqama rajulun faqala ya Rasulullahi hadha yawmun yashta fihi Allah wa zakara hanatan min jiranihi ka'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saddaqahu qala wa indi jazatun hiya ahabbu ilayya min shati lamin afa azbawaha qala farahasa lahu faqala la adri abalagat rusatuhu min siwahu am la. قال وانكفى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى كبشين فذباهما فقام الناس إلى غنيمة فتوزعوها أو قال فتجزؤوها. Idan wannan ruwaya da ƙarin ma abin da annabi ya yanka a ranar shi a matsayinsa sallallahu alaihi wasallama. Anas ya ce qala Rasulullahi yawman nari, manzo Allah ya faɗi wannan abin da zan faɗa a ranar idin babbar sallah. Man kana zaba qabla salati falyu'id, duk wanda ya layya kafin ai sallar idi ya je sake layyarsa. Duk wanda ya layya kafin idi ya je sake layya. Faqama rajulun, jin wannan magana ta annabi sai ɗaya a cikin sahabbai ya miƙe ya ce ya Rasulullahi haza yawmun yushtaha fihi al-lahm, ya Rasulullahi yau fa ranar buƙatar nama ce. Wa zakara hannatan min jiranihi, sai ya faɗi irin ɗan damuwa da matsaloli na iyalinsa akan gaggawar da yayi ya yanka musu nama da buƙatuwa irin ta maƙocansa. Ka anna Rasulullahi saddaqahu, yana faɗa manzo Allah yana girgida isharati kenan, magana amma da jiki ba da furuci ba. Kana faɗa magana mutum yana nuna cewa ya ji, ko yana faɗa magana kana nuna kamar magana tana shiga ka, ko mutum ya tsaya ya nutsu sai ya ji duk kamar kana gaya masa cewa ci gaba ci gaba da yin magana taka. To irin wannan manzo Allah yake da shi, duk wanda ya zai magana manzo Allah baya wofintar da shi, sai ya tsaya ya saurare kai baka kulliya ka gama magana. Hatta in ka gaisa da shi baya cire hannunsa sai ka cire daga hannun manzo Allah. In ka zauna a gunsa ba zai ce tashi na gaji zan shiga gida ba, sai dan kanka ka tashi, saboda alkunya irin ta manzo Allah. To wannan sahabi sai ya tashi ya ce da manzo Allah ga abin da yake faruwa da makota na, manzo Allah yana gaskata shi, yana nuna masa eh haka ne haka ne. Wa qala, a ƙarshe sai wannan mutum ya ce wa indi jaza'atun hiya ahabbu ilayya min shati lam, wallahi ina da ta tattirna akuya ya Rasulullahi ta mafi wa'annan dabbobin na nama da aka yanka su. Fa afa azbawaha, ka mun izini in je in yanka ta?
Farakhasa lahu, sai manzo Allah ya masa izini, ya ce to je ka yanka, ba komai. Kaga farakhasa lahu, sai ya masa izini shi kadai. Faqala, mai ruwaya ya ce, wato Anas, la adari abalagat ruhsatuhu min siwahu amla, bi wa sani ba, shin yanzu wannan saukin da annabi yayi masa shi kadai ne ko ku hammu ma? Qala, Anas ya ce wanka fa a Rasulullahi ila kamsheni fa zabahuma, manzo Allah sallallahu alaihi sai ya nuface inda ragunansa suke guda biyu, ya sa aka kifa su, ya taka su, fa zabahuma, ya yanka su da hannunsa mai albarka. Faqaman nasu ila gunaimatin, sai kuwa mutane aka tashi daga masallacin Idin, ba a tashi sai liman ya yanka dabbarsa. Banda yanzu mutanenmu ana wadiya yi kenan tattattata kowa ya tashi. A'a, zama ake sai liman ya yanka. Ka kalli da yake al'adar mu ta sarakuna koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin wayannan abubuwa na ibada. Za ga sarki baya motsawa daga inda yake sai liman ya yanka. Sai liman ya yanka sannan ya taso ya gaida sarki, sai sarki ya tashi. To an ba wa kowa dama ya je ya yanka layyarsa. Amma in sarki ko liman bai da iko, to sai ya gaya mutane kowa ya je ya yi layyarsa, bana Allah bai hore mun ba. Haka ya taɓa faruwa da Sarki Sulaimanu a Kano. Sarki Sulaimanu a Kano haka ya taɓa faruwa da shi. Har aka idar da sallar Idi babu rago. Kuma ya haka ya fita sallar Idin, ya yi sallar, ya gaya wa mutane to bana Allah bai horar ragon da zan yanka ba. Saboda haka kowa ya je layyarsa. Kowa ya je layyarsa. To shi yasa malaman fiqh kuma sai suka fitar da cewa a garin ku idan ana yin layya sai limamin ka bai layya ba, to sai ka ɗan jirata, kar ka gaggauta yin layyarka, ka jinkirta layya har zuwa lokacin da rana za ta yi zawali. Ta yiwu wani da ya koma gida ya ji tausayin liman ya ce aika masa koda kama zuru ne. Ko kafi zuru ake cewa ne ko ne? A je a kai wa liman koda kafi zuru ne, liman bai layya ba, a je a kai masa. To sai liman ya yanka a wannan lokacin kafin rana ta faɗi zuwa gefen sallar azhar. In azhar ta yi ba a ji labari ba, shikenan kowa ya iya zuwa ya yanka. A fa yadda musuluncin ake bin tsarin addinin a baya, ba a yanzu nake magana ba. Yanzu liman shi ta shafa, a nan bai layya ba, shi ta shafa ko? Eh dai shafa, ina ruwa wanda wani layyan liman yanzu, na ruwan mutane da kai, kai za ka yi ta kanka kawai. Astaghfirullah. Wanda ko da ba haka ake ba, da an yi ma bayan liman an kai masa jibgegen ragon sallah da zai yanka, to kuma sai an kai masa fatu, sai kuma an kai masa kai da kafa, ko ba haka ake ba? Duka sannan kuma an kai masa wuya washe gari. Amma kai da kafa ran da aka yi layya da fata to na liman ne. Haka ake da tarawa. Sannan kuma wuya washe gari in aka yanke wuyan sai a kai wa liman. Haka ake yi. Haka iyayenmu da suke, saboda naman layyar sadaka ake da shi. Amma yanzu in liman yi wasa sai ga yanka ɗaya biyu yana neman yi masa wahala a baki, kuma wai ranar Idi ake ciki. Mutane babu infaki gaskiya. Allah ya sauƙi. Fatawazza'uwa, mutane manzo Allah yana idar da yanka wannan dabbobin nasa guda biyu, sai aka miƙe kuma aka yi kan waɗannan dabbobin, kowa ya ɗauki tasa. Fatawazza'uwa, aka rarraba ta, kowa ya ɗauki tasa, aw fata jazza'uwa, ko kuma aka kyakketa ta, kowa ya yanka. Ana zuwa da dabbar layya filin Idi, bayan liman ya yanka sai kuma kowa ya yanka tasa. Shine abin da yake a wannan hadisin. وحدثنا محمد بن عبيد العنبري حدثنا حماد بن زيد حدثنا أبو أيوب وهشام عن محمد عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى ثم هدم فأمر من كان ذبح قبل الصلاة أن يعيد ذبحها. Manzo sallama a wannan ruwayar ya ce bayan yayi sallah ranar Idi, yayi khutba ranar Idi, sai ce duk wanda ya san ya yanka dabba kafin yanzu to ya je ya sake layyarsa wace ba, ya je ya sake layyarsa bace ba. Wa haddathani Ziyad bin Yahya al-Hassabi haddathana Hatim yani bin Wardana haddathana Ayyub an Muhammad bin Sirina an Anas bin Malik qal, daga Anas dan Malik ya ce khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma adha, manzo Allah yayi mana khutba ranar Idin babbar sallah. Qal, annabi ya ce fa wajada riha lamin fanahahum an yazbahu. Qala man kana dhaha falyu'id thumma zakara bimisli hadisihima.
A wannan ruwaya kuma Anas ya ce khadabana Rasulullahi, manzo Allah ya mana khutba ranar idin babbar sallah. Summa qala, sai manzo Allah ya ce qala, sai ya ce fa waje da riha lahamin, sai manzo Allah ya ji kanshin nama ko warin nama ko kanshin naman layya gashi nan an yayyanka. Fanahahum, annabi ce a wannan abun kan ku ƙara yi, kan ku ƙara yin layya liman bai yi layya ba. Ƙala ya ce man kana da hafal yu'id, kai wanda ma di yayi layya kafin na yi layya to ya sake layyarsa, layyarsa ba ta yi ba. Sun ma zakar misali hadisi ma, sannan ya mace misalin hadisin da ya gabata. Babu sunnal udhiyyati, to sai mu tashi babun sunnar yadda ake yin layya ko abubuwan da yake na sunna a cikin layya, yadda ake da buƙata a yi layyar, dabbobin da ake yin layyar da su da wanne da wanne ne, a yi da doki ko na yadda aka samu wasu ce sun yi a yi da doki ko ba a yi ba. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ba mu ikon kwaikwaita manzo Allah, barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
وعلى آله وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillah.
على الخلق أسبغ الله فضله وأكرم مثواه
Sallallahu alaihi wasallam. وأوسع نزله فمن تمرات أشبع الجيش كله فأنا بأن لم يالق الله مثله قديما ولا في آخر. رمت للشياطين النجوم سماؤها
بمولده والأرض
طاب هواء فلا إلة إلا ومنه شفاؤها بتقوى الله شيدا بناؤها وكان مع التقوى من الله بنى الدين بالتقوى لنا من أساسه.
ونكست الأصنام يوم نفاسه.
وساد أيادي الطرف من عزم بأسه.
قوي ولكن
لين في أناسه رفيق ولكن بالمساكين أرفق ورد يدا باتد وأشباء أسكرا كل ذلك قد جاء وكم معسر قد جاءه فتيسر.
قريب
لأرباب الحوائج ما ترى لآماد حجابا ولا الباب يغلق بجود بدنياه لمن جاء آجلا.
كذلك بالأخرى لمن راح.
فما إن رأينا مثل أحمدنا إلى جرى أن يدخل الأول
كما حول منه السرايا
يجيء إلى الميزان ينجي مولها.
ويأتي إلى الفردوس من كان سائها.
إلى جاهه الرحمن أضحى منبها.
قل
حتى هل تدري لأماد مشبها فبادر بفعل كأصدقوا صلى الله عليه وسلم. نعم.
على الخلق
Turra asbagallahu fadlahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwababa baiwa ga manzan Allah. Baiwar da ya bayar ga manzan Allah ta fi alal khalqi turra da wadda ya bawa halitta gaba ɗaya. Inda za a tara halitta ɗaya bayan ɗaya, kowa da ni'ima da irin abin da Allah ya bashi, sannan a jimlace ni'imar da Allah ya yi wa halitta gaba ɗaya, to dukkan in an ture ni'imar manzan Allah ta fi wannan a gurin Allah. Ni'imar da Allah ya wa annabi ta fi ta halitta gabaki ɗaya a duk ni'imomin da Allah ya wa halitta.
وأكرم مثواه.
Allah ya girmama mazaunin manzan Allah.
وأوسع نزله.
Allah ya yalwata masaukin manzan Allah, ya yalwata masaukin annabi sallallahu alaihi wasallama.
نعم. فمن تم فمن
Ai famin tamaratin ashba aljaysha kullahu, yan dabinai ne, yan dabinai manzan Allah sallama ya kosar da runduna gabaki ɗaya da ita.
نعم.
Dabino aka kawo ana halin tafiya, manzo Allah sallama aka kawo ina abin da aka da shi, yace ga iya abin da ya rage. Manzo Allah ya kawo dabinan a koko, annabi yayi tofi, aka girgiza, yace kowa ya ɗiba.
Kowa ya dinga dumbuza yana ci sai da kowa ya ƙoshe. In an ce jaishu, rundunar da ta fara daga mutum 40 zuwa 400, jaishu kenan. To manzo Allah ya ƙosar da su da dabino a cikin ƙoƙo.
قطعنا بأن لم يخلق الله مثله.
Ya malam, mu mun yi yanke, mun gama yanke bi anna Allah lam yakhluq mislahu, Allah bai halicci irin annabi Muhammadu ba, bai halicci irin. Mu mun yanke wannan, ba ma kokonto akan haka.
قديما.
Kadiman, wannan tun asali, tun a baya.
ولا في آخر.
Huwa yukhlaqu, kai a nan gaba Allah ba zai halicci irin manzon Allah ba. Lam yakhluqul khallaqu khalqan mislahu, irin annabi Allah bai halitta ba kafinsa da kuma bayan wanzuwarsa, bai halitta ba kuma ba zai ba. Haka Allah ya riga ya gama. Irin annabi Allah ya kare, ba za a ƙara yi ba. Laqad a'jaza al-aba iladu na fada iya duniya, kafin duniya za ta ƙare ba a haifa a sami uwar da ta haifi ɗa irin ka ya Rasulullahi ba, babu ita wallahi. Man li Hawwa'a annaha hamalat Ahmada aw annaha bihi nufasau, ko Hawwa'u bata samu abin da Aminatu ta samu ba. Ka tambayi makiya annabi a matsayin Amina kuma yake.
رمت للشياطين.
Lan nujuma samawa, kai dan ga maka Allah da yi irin annabi ba, sama ita ce ta dinga kishin annabi, ta dinga jefe shedanu a ran da annabi ya sauka, saboda ga alhaqqu zahaqal batilu. Tun daga annabi ya zo duk wata ƙarya ta ƙare, sai sama ta fara bawa annabi ɗauki.
بمولد.
A me sama ta dinga bashi ɗauki? Bi maulidihi, a ranar da aka haifi manzon Allah. Shikenan sai aka datse sama, sai taurarin sama suka yo ƙasa, wata dallar zuhurun nujumu ilaihi. Shikenan sai taurari suka yo ƙasa, duniya ta yi haske, ta cika da haske. Shaidanu aka hana su tafiya sata ji.
والأرض طاب هواؤها.
Ƙasa kuma ba sai ce daɗi ba. Shikenan sai ƙanshe bai bai ƙasa duk duniya. Wanda yake faruwa ne? A'a, wuladatu nurin nuri, hasken haske ne ya bayyana, sai da kowa ya san a duniya abin da yake faruwa, irin dai abin da yake faruwa ranar maulidin manzo Allah. Wannan daren maulidin duk inda kake sai ka jiya wani daban na dare ne na daban, saboda yau ne sayyidina Rasulullahi ya sauka.
فلا علة
Illa wa min annabin da wannan annabin ba wata cuta ko wata lalura da aka je gurinsa sai ta warke. Babu wata illa da aka je wa annabi da ita ba a warkar da ita ba, babu wallahi. Ina matar ta je da ɗanta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce gashi yana ta cutar iskokai, yana waye yana waye. Manzo sallama sai tofi ya bashi ruwa ya sha, take yaron sai ya amai ya fitar da wani abu. Manzo Allah ya ce a daki abin, aka abin ya fita ya gudu, ya ce zaka shaydanu, wannan shaydan ne ya shiga jikinsa. Ba wani mai illa, wani ya zo ya ƙone, ta ƙone jikinta, aka tore ita wajen manzo Allah, ya Rasulullahi gai ko manzo Allah ya tofi ya sha hannunsa, yana sa hannunsa ana sake fata a gurin.
صلى الله عليه وسلم.
Ba magana a jira ta warke ba, yana shafawa fata na fitowa an warke, ƙuna ta baje, ba alamar ƙuna a jiki. Shine fala illatu, ba wata illa ta zahiri da za a je gun annabi da ta sai Allah ya warkar da ita.
صلى الله عليه وسلم.
Da yawa sun je gun annabi da makanta sun dawo da idanunsu. Da yawa sun je da lalurori sun shiga kansu fito da babul salami, Allah ya ba su lafiya. Da yawa an yi da imaninsu da manzan Allah.
قواه بتقوى الله.
Uwan ai ƙarfi da Allah ya bawa manzan Allah bi wallahi, da ƙarfin tsoron Allah ne shi da bina'uha aka ƙarfafi wato imani da ƙarfin annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa kana ma'a taqwa min Allah Yusuf, tare da tsoron Allah manzan Allah ga tausayi a cikin janabin manzan Allah, ga jin kai, ga rahama. Duk wanda ya cutar da shi ko ya azabtar da shi, in ya ganka a bala'i ko sai ya tausaya maka. Abu Jahil ya taba haƙa rami, ya ce aje a gayyato masa manzan Allah. Yana zuwa nufin sa manzan Allah ya biyo ta kan ramin ya fada a ciki. Shikenan sai manzan Allah sallama aka gaya masa Abu Jahil yana kiran ka ya gayyace ka. Manzan Allah ya to yana zuwa, kawai yana zuwa gurin Abu Jahil ya tsallaka aka sa shimfiɗa aka rufe. Nufin sa manzo Allah ya taka gurin. Yana takawa shikenan sai manzo Allah ya wuce kawai. Duk wanda suka tura manzo Allah shikenan ramin kawai ya cike, manzo Allah ya wuce. Sai da gari sai da aka gama abin da za a gama ya ce a to ai ashe da ma ƙarya ya shirya ba wata walima. Sai da ya ce a ai ni na ɗauka ba yanzu za a zo ba amma gama shiryawa ba kaza kaza. Ya nemi hanzari.
Sai ce manzo Allah ya koma. Shikenan sai manzo Allah ya koma, shi ma sai ya taura ko manzo Allah aka wuce har shi ya ci arzikin Mahmudu, ya taka ya wuce gurin bai kama shi ba. Sai da yadda yana ta mama, ah, ba ya ake abu, yana zuwa gurin sai ya fada ciki kawai, sai ya fada cikin ramin. Yana fadawa sai aka ce to wara a ɗauko shi, ana sa hannu yana daɗa ƙasa, ana zura makami yana daɗa yin ƙasa, za ta haɗiye shi irin yadda aka yi wa ƙaruna. Sai ce to kun ga wannan abin, wallahi ba mai fidda ni in ba Muhammadu ba, maƙiyinsa fa, ba mai fidda ni, ku je ku gaya masa. Aka je aka gaya ma'aikin Allah ga halin da ya, ga tuggun da ya shirya ma, ga abin da ya maka, kuma ga halin da ke ciki yanzu. Manzo Allah ya ce mu je. Yana zuwa ya gan shi a ciki, a to ya haka? Yace afuwa afuwa dai. Yace to me zaka ce inda za a tsayar da kai daga cikin wannan abin? Yace me zai hana ba zan imani da kai ba? Ai magana ta kare, ai in ganna a waje kawai in zama cikin mabiya. Manzo Allah ya miƙa hannu kurum yayi, ma'aikin Allah ya kamo shi ya fito da shi. Yana fitowa ya kalle shi ya ce kai, laqad kabira sihiraka ya ibn Adnan. To ai makiyin annabin haka yake, haka makiyin annabin yake. Duk abin da annabi yayi za su ce bai inganta ba. In dai darajar annabi ce to hadisin bai inganta ba. In ko ya taba alfarmar annabi to hadisin ya inganta, za su yi ta shelanta shi kwansu da kwarkwatarsu, saboda ba sa kunyar annabi Muhammadu. Su buƙatar su a ce ga wani abu da zai taba shakhsiyar manzo Allah, amma in dai ya faɗi darajar annabi wallahi suna ratse masa. A kula, wannan hadisin bai inganta ba, akwai wani a cikinsa. Oho, kowa ma ya danna a cikinsa. In dai in martabar annabi ta fita mun yadda. Duk gaskiyar hadisin da zaka kawo shi in ya taɓa alfarman manzo Allah sai mun taka shi, ba ma buƙatar samu. Wanda muke so ya gaya mana darajar manzo Allah.
بنى الدين.
Annabi ya gina addini bittaqwa da tsoron Allah. Lana min usasihi, ga mashi Allah ya sa mu a cikin asalin addinin manzon Allah. Wa nukisatil asnamu yawma nifasihi, shine wanda ran da ya zo duniya duk gumaka sai da suka fada akan bakunan su. Wa nukisat asnamud duniya, Allah ya tankwabar da gumakan duniya saboda ga gaskiya ta zo. A yadin ɗirfi sai ga hannun arziki baiwa ta tsiro a yadin ɗirfi, wato kinaya ce, hannun arziki da baye-baye min uzuri ba asihi, daga ƙarfin sadaukantakar manzon Allah. Ba sai ga ganima ba tana zuwa, ba sai ga tumakai 1000 ba, ba sai ga raƙumi 1000 ba, ba sai ga kaya ba, ɗayan da abin da za a ci ma ya gagara. A wuyan annabi sadauki ne, layyinin, amma fa mai taushin hali ne a cikin jama'arsa. Jarumtarsa ba ta sa ya dinga gwada musu izza da ƙarfi. Mai ƙarfi ne sadauki, amma mai taushi a cikin al'umma.
رفيق.
Manzo Allah mai tausayi ne, mai arfiyanci ne.
ولكن بالمساكين أرفق.
Amma fa ya ma fi tausaya wa talakawa da miskinai. Simalul yatama ismatul lil aramili yaluzu bihi hullaku, ya ce min ali Hashim wa hum indahum fi ni'matin wa fawadili. Shi duk yadda ka kai da tausayi annabi ya fi ka. Min al-abbi ahana, ya ce bal min al-ummi arhamu. Ina gaya maka annabi ya fi uwa da uba tausayinka. Kaga babanka ne baka da lafiya hankalinsa zai gigice, ya ce duk yadda zai samu maka abinci sai ya nemo maka. Mahaifiyarka in baka yi bacci ba za ta yi bacci ba, in baka da lafiya ba ta da lafiya, ta shiga cikin tashin hankali sai ta mutu dan ka rayu. To annabi ya fi uwa tausayi, ya fi uba jin kai. Haka annabi yake. Hadisun alai ma anitu bil mu'minina raufur rahim, wannan sifar manzo Allah ce.
ورد يدا.
Batat, manzo Allah sallama ya dawo da hannu da batat banat ko batat tawayi gari ko banat ta nisanta, wa ashba'a askara, ya kosar da runduna da tafin hannunsa, rundunar yaƙi saboda albarka, bi muddin da mujannabi guda, wa shatin da akuya ɗaya, kullu zalika qad, duk wannan ya wakana ga manzon Allah. Manzon Allah ya shirya wata walima ɗaya daga cikin matayensa da aka yi, gurasa ce aka yi ta da mudu mudu guda ɗaya na alkama, aka yayi aka yi gurasa da aka yi. Manzon Allah ya ce to a yayyan a gugutsura ta, ita gurasa ba a so a sa mata wuka, an fi so a kekketa ta haka, a fuffuncina ta. Manzo Allah ya yayyanka ya fuffuncina ta haka, aka sa ta a akushe, aka zuba abin da za a zuba na ci. Manzo Allah ya ce mutum bakwai su shigo. Sai mutum bakwai suka ci suka ƙoshi. Su suna ganin ɗan abinci a wannan farantin me zai musu?
Manzo Allah ce mutum bakwai, mutum bakwai suka zauna, suka ci, suka ci, suka ci, suka tashi, suka koshe. Sai manzo Allah ce to kowa a cikin ku ya kira mutum bakwai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa a cikin ku ya kira bakwai. Saboda haka bakwai sau bakwai aka ƙara haɗuwa akan wannan akushin, aka ci bakwai sau bakwai, suka ci suka ƙoshi. Da aka mazala ce ku ci, suka ce mun ƙoshi, ku ci, mun ƙoshi. Ya ce to kowa ya je ya kira bakwai. Haka bakwai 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 bakwai, sai da aka wuni ana cin wannan gurasan da aka yi ta da gudannabi guda na gidan manzan Allah. Wa kan usirin, kai da yawa daga wanda ke cikin kunci, kad ja'ahu, ya zo gurin manzan Allah, fata yassara, sai ya samu wadatarsa. Allah ta mala, in talauci ya ishe tafi Madina annabi, in kunci ya dame ka tafi wajen manzan Allah, in lalura ta ma yawa tafi gurin manzan Allah. Duk abin da ya taso ka tafi ƙofar gidan annabi ka faɗi kai kuka, ka faɗa ka ga Allah zai yi ko ba zai ba.
Qaribun bi arba'a.
Annaba a kusa yake.
Na'am.
Li arbabil hawa'ij, ga ma'abota buƙata. Duk wanda ya je da buƙata wallahi annabi yana ji kuma Allah yana biyanta. Sai dai in baka tsaya a wannan gurin ba. Guri ne da Allah baya juyar da addu'a a gurin. Guri ne da Allah yake jin nauyin wanda ya tsaya a gurin bai kalle shi ba. Tsayawa a kabarin annabi ai sai wanda Allah ya nufata da arziki, sai wanda Allah ya nufata. Nan gurin kana zaton guri ne na haka kawai, aljanna a duniya sai ta zama a sauƙi? A'a, annabi ba na kowa ba ne wallahi, namu ne masoyansa, namu ne annabi.
Ma tara.
Yadda kake gani ɗin nan.
Li Ahmad hujaban.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama walal babu yuglaqu la li Ahmad hujjaba. Annabi ba shi da masu gadi da zaka zo a ce dakata, ba shi da mai gadi.
Sallallahu
Walal babu yuglaqu, ba a taɓa rufe ƙofar gidan annabi, kullum abu da take, saboda mabukaci koyaushe ta ya zo gidan annabi ya sha. Kai ka taɓa gani an rufe masallacin Annabi? Ka taɓa gani an rufe madinan manzo Allah ne? Ya ka ko ta ina yau gashi nan manzo Allah ya ba mu madinar, kullum sai mun ganta kullum. Ne ina ganin duk wannan muwasalat din ne Allah ya yi ta ne dan mu masoya manzo Allah, mu riƙa mushahadar raudar annabi a kullum kullum. Ga mu ga raudar annabi.
Na'am.
Bijudin ya judu bi duniya, manzo Allah yana raba duniya ga duk wanda ya zo masa da damuwa, da ka zo sai ya ɗauka.
Yajudu liman jaa adila.
Wa da safuwa na mi'ata naqatin, raƙumi 100 manzo Allah ya kyautarsa, yana kyautar da baya tsoron talauci. Raƙumi 100 annabi ya ɗauka ya ba da a lokaci guda.
Kadhalika bil ukhra.
Eh, in kazalika haka manzo Allah yana bayar da aljanna liman raha rajilan, ga wanda ya zo masa da kafa yana buƙatar aljanna, ya rasulullahi ina so in shiga, manzo Allah ce na baka aljanna, nake son zama abokin sa, ce na baka. Duk yadda abin da ka zo masa zai baka shi, sai dai in babu, in babu zai ce ibta alayya, kai je kama ka karɓi bashi, ka ce in ji ni, ni zan biya in ka zo babu.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Haka annabi yake. Fa ma in ra'ayna misla Ahmad, ni ban taba ganin mai kyauta irin annabi Muhammadu ba. Wuturi fa ya tumbatsa, ba mu taba ganin mai kyauta irin ta annabi ba. To an baka kyautar imani, an baka kyautar musulunci, kai an baka kyautar aljanna, duka ba abin da kai an baka. Kai wallahi aljanna in kai wasa da babanka za ku dinga kokawar shigarta. To amma shi tun yana duniya ya ce na baka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullahi ina za mu haɗu? Ce ku zo bakin siradi. Kada a tashi ran alkiyama ban ganka, ce zo bakin siradi. Yace to in na je ban ganka ba, ya ce ina bakin ma'auni mizani, ka je gurin. Yace ya Rasulullahi in na je baka, ya ce ba zan bar gurin nan ba sai na ga al'umma ta an wuce. Kai yake jira ka zo kawai, in ka zo kana da mai gida a gurin.
Qada'un jara.
Wannan lamari ne na Allah da ya gudana a haka, haka yi wa manzon Allah.
An
Yadkhul al-khuld awwalan, shine zai fara shiga aljanna. Kama
kama hawwala.
Kama awwalan anhu thara ya tashaqqaqu, kamar yadda shine farkon wanda ƙasa za ta tsage manzo Allah ya fito. Da halitta shine na farkon tashi. Yanzu duk in Allah ya karar da halitta to ba wani mahaluki da zai buɗe ido in za a tashi alkiyama sai Mahmudu zati ya tashi.
Yace in na tashi zan karkaɗe jikina daga ƙasa, in ji manzon Allah, za a kawo kayan ado na aljanna sundusun wa istabraqan, ya ce zan ado da shi, za a kawo kaswa buraqata kusa da ni, zan ce aina Fadimatu? Sai a ce ya Muhammadu, wallahi ba Fadima, ba ƴaƴan Fadima, ba halitta, ba kowa, daga kai sai Rabbul Izzati a wannan gurin. Saboda kowa zai tashi ba kaya, amma shi cikin sutura manzon Allah zai bayyana. Shine ya sattaru kenan, mai suturta bayi. Da kaje da bala'i shikenan, da ya lullubawa bargon arziki shikenan manzon Allah. Ke sa shine farkon wanda ƙasa wal man tashaqqu anhu al-ardu kenan, farkon wanda ƙasa za ta tsage ya fito shi kadai ne, sai ya bayyana sannan kowa zai fito. Yana daga cikin awwaliya awwaliya da Allah ya ba manzon Allah. Yaji ilal mizani, manzon Allah zai je bakin mizani, da ya farka sai ya tafi bakin mizani, yunji muwallahan, zai dinga tsamo wanda ya ɗimauta. Ya mutum ya gigice, ya taɓa wa annabi salati, ya taɓa ƙaunar manzo Allah, ya taɓa jin yana son Abdullahi da Aminatu iyayen manzo Allah. To shikenan matso.
ويهدي إلى الفردوس.
Manzo Allah sai ya cewa nan za ku je can ku jira ni bakin Darus Salami, ku je can ku jira ni. Yana ware man kana wanda yake ƙaunarsa, sai ya dinga ware mu, je ka can wala ba tsaya daga can ga nan, matsa can, ina wane ina wane, haka duk za a yi mana albarkan manzo Allah.
على جاهه الرحمن منبها.
Abaha A bisa alfarmar manzan Allah, Allah zai tserar da wanda ya nufata da albarkacin manzan Allah. Ka faɗa kika ji wannan magana da nake gaya ma gaskiya ne, ba labari ba ne ba.
قل الحق.
Ka faɗi gaskiya.
هل تدري لأحمد مشبها؟
Kaga kamar annabi? Ka faɗa min gaskiya, kaga kamar irin annabi?
فبادر.
Don haka igaggawa, faƙul la la, ka ce babu babu, to kai ne mai gaskiya an ka faɗa haka, babu irin annabi Muhammadu. Wannan magana haka take, babu kokonto, kuma a haka za mu mutu. Irinsa Allah bai halitta ba, kwatan babu shi. Ido ne bai taɓa ganin irinsa ba, walam taral aina muqlatan mislahu, ido bai taɓa ganin halitta irin ta annabi Muhammadu ba. Kana tuna mashhadi yadda Allah ya gina zatin jikin manzon Allah? Na rantse da Allah, duk mutumin da ya san daɗin annabi, babu wani abu da zai ƙara faranta masa rai in ba manzon Allah ba. Amma sai wanda ya ɗanɗani wannan daɗin, wallahi al'azim, ba wani abu da zai baka daɗi da farin ciki irin ka ji annabi a tare da kai, ko ka ji ana gaya maka shi, ko ka riƙa karanta tarihinsa, ko ka riƙa karanta sirarsa, ka gana gaya maka siffofinsa. Ada aja anjala ashkala ahdabal ashfari ablaja azajja aqna aflaja mudawwiral wajhi wasi aljabini kathal lihiyati tamla'u sadrahu sawa albadan wa sadari. Kaji sai kawai mutum ya gigice malam. Allah ka ban mu da annabi. Akai gaggawa ka ce babu irin annabi, babu irin manzon Allah. Allah ƙara mana son sa, Allah ka jarrabe mu da ganin girman sa, cika zuciyar mu da shauƙin sa. Mun gode da ni'imar da kai mana, albarkan manzon Allah. Allah ka tashe mu cikin masoya annabi, ka tashe mu cikin mabiya annabi, tashe mu cikin masu ƙaunar manzon Allah. Ka yadda da san da muke wa annabi, kai mana arzikin ganin sa da ziyararsa, kai mana arzikin ƙaunarsa ta har abada dan girman manzon Allah. Allah ƙara mana san annabi, Allah ka maimaita mana, Allah ka ita maimaita mana albarkan manzon Allah. Allahumma.